ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Ga wanda ya faru a Misra, jami'in tsaron na ƙasar babba shine karuwarsa ba Yahudiya, ta tambaye shi ya gaya mata sirrin tsaron ƙasar, ya faɗa. Karanta shugaban Rasha yana cewa Rasha tana cikin musifa. Dalilin musifa ta samarin Rasha suna zina. Don haka babu wanda za ka iya amince ka tura shi embassy na duniya. In ya je ƙasar ka ba ta da tsaro, in karuwa ta lallaɓe shi zai iya ba ta sirrin ƙasar. Haɗari ne. Kun ga abin da ya faru a Misra. Kwana 6 Isra'ila ta yi wa Misrawa, sai da Misra ta zama defenseless, ba za ta iya kare kanta balle ta kai wani hari. Jami'in tsaron na ƙasar babba shine karuwarsa ba Yahudiya, ta tambaye shi ya gaya mata sirrin tsaron ƙasar, ya faɗa. Sun kai jiragen samansu gurare, wani kamar irin nan a ce Adakawa, an yi filin jirgin sama an ɓoye, kamar su Mandawari an ɓoye, Kulkul an yi an ɓoye, duk ba kawai Isra'ila ta je duk ta jefa ta rushe su. Aka tabbatar wannan abun ba zai faru ba, ba daga ƙasar aka ba su ba. Da ya gane an gane shi ne sai sha guba ya mutu. Wannan su mutanen farko ba su da akan daidai suke tafiya. Wayannan abubuwan da mutane suka raina a yanzu su suke rusa mu. Sannan mu'amala tare da mutane suna yin ta da amana. Mai abinci sai ta yi tsafta, ba za ta sai gwalagwaje wajen yin abincin ba, mai kyau za ta saya. Za ta tsaftace kayan girki da komai da komai. Da za a yi rashin sa'a wani abu na ƙwaro ko wata halitta ta faɗa cikin miya, to ran nan ba za ta sayar da mutane abinci ba. Sai ce larura ta faru yau ba a yi abinci ba, sai dai kowa tafi a sa tarariya a zubar, sai a yi sabuwar miya a ba wa maƙota, amma ba za su ci da mutane abin da idansu bai gani ba. Mu'amala ce tare da mutane. Sannan ba za su yi algus a cikin abubuwan da suke sayarwa ba. Komai mai kyau za su yi kuma a sayar da shi mai kyau. Sannan akwai ƙana'a. Idan mutum yana sai da abu kaza, baƙonsa yana zuwa, ran da ya zo zai sai abin da ba wannan ba, ba zai ce nema ina sayarwa ba, sai ce wane mutumi na ne, a je gurinsa a kai ka. Sai ce a ce baƙona ne, a yi masa da rahama, kuma za a sai masa da rahama. In an gama da zai aiko da kuɗi a ba wannan da ya turo, sai sai tsakanin mu ba haka. Na san mutanen da na raye da su a nan Kano, daren Juma'a, Alhamis, sai sun waye gari abokansu na 'yan kasuwa suke wa addu'a da iyayensu. Shi wannan yana can yana taya wancan abokin cinikinsa addu'a, Allah ji kansa da iyayensa, Allah ya musu albarka. Shi ma kuma can yana yi masa. Ba hasada ba jifa. Sun zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Kuma sun ƙasaita, sun yi suna. In ba sa nan ba wanda ya sai zage su, yaransu ba sa zage su. In ɗansu ya zo guri an dinga haba-haba da shi kenan, ana ina ka saka ina ka aji, saboda kirkinsu da bin da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin amana wajen huɗa da mutane. Masu mulki su ma akan haka suke, ba sa cin amanar talakawa. Abin duk da yake haƙƙinsu za su ba su, kuma za su kare su. Ba za su bari wata ƙasa ta zo da wani dafi ta shigo da shi ba, a shigo da musifa daga gabar ta tsarge yamma, daga kudu ta tsarge arewa. Mutane suna ji suna gani, wanda zai kare su shi ya kawo, ya karɓi kamasho. To wannan kenan. Sannan kuma suna mulki suna sanin cewa duk abin da suka yi sai an musu. Masu iya magana suna cewa akwai wani sarki Da tsakaninsa da waziri ya ɓaci, sai ce ya tuɓa waziri, kuma sai na sa an kashe waziri. Waziri na gida, yan gunzugulu suka tafi suka ce waziri, sarki yana nan yana farta ƙasa, ce sai a kashe kai. Ce ku je ku ce masa bai isa ba, ya tsararo gashi tuɓaɓɓe. Aka je aka ce sarki, waziri ya cika baki ya ce baka isa ba. Ce to na yadda ban isa ba, sai na ɗaure shi. Aka je aga waziri idari ya ce sarki ya isa ya ɗaure ni? Sarki waziri ya cika baki ya ce baka isa ka ɗaure shi ba. Ya ce to na yadda ban isa ɗaure shi ba, zan ƙwace dukiyarsa. Aka je aka faɗa ce waziri ya sarki ya isa ya ƙwace dukiyata? Ya ce ba za ka iya ƙwace dukiya. Ce na je ba zan iya ba, zan kore shi daga gari. Aka gaya waziri sai ya shiru. A waziri mai ce wa'annan ukun ina cikin mulki ba taɓa haɗa baki da ni an yi ba, amma wannan a haɗa baki da ni a kori mutum an yi, dole ƙarshe na haka zai zama. To haka sun yadda da haka da la yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. To sai wata ɗabi'a mai kyau shine alwafa, riƙe alƙawari, ba cika alƙawari ba, riƙe alƙawari. Kai wa ƙoshi, kai wa ƙeya. Duk wanda kuka yi mu'amala da shi in ba shi da rai, iyalinsa za ka riƙe su kamar yana nan. Ba cin amana, ba karya su, duk wani taimako sai ka musu. In za a shekara 40 50 sai dai su daina ganin fuskar mahaifinsa, amma ba su ga takaici ba. Haka musulmin farko suke, haka mutane suka yi ta yi. Sannan sai alwafa'u bil ahdi, cika alkawari, shi ma in sun yi alkawari ta zauna. Sai ma'arifatul jamili, wato mutum ya san alheri. In aka masa alheri ya san alheri aka yi masa, ƙoƙari ke saka alheri da alheri. Da idan aka yi wa mutum alheri ɗaya, wanda ya alherin ya zo kuma yi shari tara, to baya kallon taran, wannan alherin ɗayan yake kallo, shine zai belinsa kuma kullum da wannan yake kallonsa. Amma al'umma ta juye, in za a yi wa mutum alheri 99, ran da aka zo neman na 100 in ba shi da shi, to ranar shi ne babban muƙiyi. Duk inda ya zauna sai ya ɓata shi, kuma ya samu dama sai ya cuce shi. Kaga ɗabi'un kafirai ne wannan aka ɗauka. Sannan ba a san alheri ba. In an yi wa mutum alheri kuma haushi yake ji, wanda in kai mutum alheri mutumin kirki ka mallake shi. A nan ba a wani gari ba, akwai wanda idan ya je asibiti aka rubuta masa katin magani ba shi da kuɗi, in ya zo ya kawo maka ya ce ba shi da kuɗi ya saya, in ka ba shi kuɗin a gaban ka zai ce ina ma Allah bai hore maka ba, kai ma iri na ne. A nan Kano. To sai isar shine fifita maslahar wani akan taka. Ita ma ɗabi'a ce mai kyau. Allah ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ita ma an cire ta yau daga zakatan musulmi. Sharrin da aka yi, hatta ɗan da za a haifa sai da aka cire, aka ce ba ka son ka haifi ɗa. Sai ce ni ɗa biyu ya ishe ni, ‘ya'ya uku sun ishe ni, ‘ya'ya huɗu sun ishe ni, ku banna haka. Duk wanda ya faɗa haka a lokacin ya allanta kansa, ya zama Allah. Domin ya nuna cewa ya san abin da za a yi nan gaba, Allah sirri ne shi. Akwai wadda a nan ta yi irin wannan, da ita da mijin suka ce ‘ya'ya huɗu sun ishe mu, mu tafi a cire muke mahaifa. Ta tafi aka cire mahaifa. Suka je gidan abokinsa a wani gari da ba sai na faɗa ba, suka yi wanka a cikin swimming pool, su hudun suka mutu. Ba ta san haka zai faru ba. Mahaifiyar mai gidan tana zai ce so nake in ga jikoki, je ka kai aure. Me ya same ta yanzu ita? Haɗari. Waccan ta haihu ta ga yara a yi mata gori bayan da za ta yi har abada, ko ta yi wuta ita mai ta ba za ta haihu ba. To isarin an cire shi, yasa mata suke cikin ɗan karen wahala, saboda an sa maza sun sare ba sa iya ɗaukar nauyi, ko an ce ka ɗau nauyin kowa sai kanka kai kaɗai. In mutum ya tsufa ba mai ɗaukar nauyinsa, in rashin lafiya ta same shi ba mai ɗaukar nauyinsa, in aka rasa isari.